بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi da muka haɗu a wannan masallaci, babban masallacin Juma'a na Ahlus Sunna na Gwallaga a nan birnin Bauchi, gaisuwa ta addinin Musulunci gare mu gaba ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 22 ga watan Almuharram, shekara ta 1444 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, 20 daidai kenan ga watan Agusta na shekara ta 2022 miladiya. Mun haɗu domin karatun Alƙur'ani mai girma da kuma jin ma'anoninsa da kuma tafsirinsa. Ina farawa a wajen gabatarwa da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar mana da dacewa, ya datar da zukatanmu akan shiriya, ya datar da harsunanmu akan faɗar daidai, ya datar da dukkan abin da za mu gabatar dangane da wannan karatu ya zama bisa shiryarwarsa da kuma datarwa tasa. Ina farawa kuma tare da nuna godiya ta musamman bayan godiya ga Allah ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, musamman reshen ƙaramar hukumar Bauchi, wadda ita ke jagorantar wannan masallaci, da ta ɗora mun wannan nauyi na gabatar da wannan karatu ba don na cancanta ba, sai don jarabawa ta Allah Maɗaukakin Sarki. Ina fata Allah ya sa mu ci wannan jarabawa. Wannan karatu da zamana akan wannan kujera ba bisa cancanta ba ne. Malamai da iyaye su ne waɗanda suka saba gabatar da karatu a wannan masallacin, musamman tafsirin Alƙur'ani. Babban limaminmu na wannan masallaci kuma shugaban ƙungiya, Sheikh Al-Imam Ibrahim Idris, da waɗanda suka gabatar da tafsiri a wannan masallaci a baya, ina farawa da yin addu'a Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi ya kuma karɓi aikinsu. Sheikh Muhammad Babangida Suleiman da Sheikh Isa Muhammad Bauchi da suka gabatar da tafsiri a wannan masallaci a baya, duka Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Manya-manyan malamanmu da suka riƙa zuwa daga wurare daban-daban su karantar da mu Alƙur'ani, da masu rai da waɗanda Allah ya karɓi ransu, kamar malaminmu Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah Ubangiji ya gafarta masa, da babban malaminmu da har yanzu bai gajiya ba wajen zuwa yana karantar da mu daga birnin Kano a kowane wata na azumi, Fadilatu Sheikh Dr. Abu Abdulrahman Muhammad Thani Umar Rijiyar Lemo, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi ya karɓi aikinsu, kuma Allah ya ƙara masa juriya da haƙuri da mu da zai ci gaba da zuwa yana karantar da mu a nan ila ila masha Allah. Sa'an nan kuma ina gabatar da uzuri gare ku da masu sauraro da cewa ba dole ba ne ku samu abin da kuke tsammani wanda kuka saba ji. Muna fata iya abin da za mu faɗa, Allah Ubangiji ya amfanar da mu da shi kuma ya sa ya zama sanadiyya ta samun ceto a ranar kiyama.
Da albarkar Alƙur'ani. Wannan karatun za mu ɗora shi ne daga inda muka tsaya a karatun da muke yi a Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi a cikin azumi. Tun da dama mun saba muna yi a cikin azumi, kuma mun ɗauko a wannan shekarar daga farkon Alƙur'ani muka yi ayoyi 39, don haka ba buƙatar sai mun sake maimaitawa. Za mu ɗora ne daga inda muka tsaya daga aya ta 40 daidai a cikin Suratul Bakara. Wato mun yi Suratul Fatiha, sannan muka fara Suratul Bakara muka yi ayoyi 39. Don haka yanzu za mu tashi daga kan aya ta 40 daidai. Tsarin karatun tafsirin da muke yi shine tsari na at-tafsiru tahlili, wanda yake kunshe da abubuwa guda huɗu akan kowace aya. Abu na farko, a karanta ayar a fahimci karatunta yadda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ita da haruffanta na Larabci, wanda shi kuma Alaramma Abdulrahim Mansur shi zai rinka karantawa. Sannan abu na biyu shine fassarar ayar, gundarin fassara zuwa harshen Hausa, wanda shi kuma zallar tarjama ne. Sannan abu na uku shine sharhin fassarar, wanda shine zai ƙunshi tafsiri da bayani na abun da yake cikin ayoyin da aka karanta dangane da wato ma'anonin kalmomin a tafsirance, da kuma abin da duk zai iya zuwa na bayani da malamai suka yi magabata daga kan sahabbai zuwa tabi'ai zuwa manya-manyan malamai na tafsiri na Ahlus Sunnati wal Jama'a. Sannan abu na ƙarshe kuma shine ciro abin da Allah ya sa muka fahimta na fa'idoji da kuma abubuwan da suke darussa daga cikin ayoyin da muka karanta. Waɗannan su ne matakai huɗu da kowace aya za mu yi mata da yardar Allah. Muna fata Allah Ubangiji ya amfanar da mu. Za mu shiga kai tsaye zuwa karatun Alƙur'ani. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي.
Na'am.
اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ku ‘ya'yan Isra'ila, ku tuna ni'imata da ni'imta ta a kanku. Udhkuru ni'imati allati an'amtu alaikum wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum. Kuma ku cika alkawari na wanda ku kuka ɗauka, ni kuma zan cika alkawarin da ni kuma na ɗauka muku. Wa iyaya farhabun, kuma ku ji tsoro na ni kaɗai. Wannan aya Allah Maɗaukakin sarki ya fara buɗe ta da harfin nida, yana kira ga waɗansu al'umma da ake ce musu Banu Isra'il. Ya ce, ya Bani Isra'il. Banu Isra'il ‘ya'yan Isra'ila kenan. Isra'il suna ne daga cikin sunaye na ajamanci, ɗaya daga cikin annabawan Allah ne, Annabi Yaqub Ibnu Ibrahim, Annabi Yaqub Ibnu Ishaq Ibnu Ibrahim al-Khalil, wannan shi ake ce masa Isra'il. Al-Imam Abu Dawud at-Tayalisi ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya ce da wasu Yahudawa, a ta'lamuna man huwa Isra'il? Shin kun san wane ne Isra'il da Allah ke cewa Banu Isra'ila ‘ya'yansa? Suka ce mun sani, shine Yaqub. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, na'am, Allahumma fashhad. Ya ce haka ne, ya Allah ka shaida cewa na gaya musu cewa Annabi Yaqub annabin Allah nan jikan Annabi Ibrahim, kuma su ma sun sani shine Isra'il. Wannan shi yasa malamai suka yi ittifaki, ba wanda ya saba, cewa in an ce Isra'il ana nufi Annabi Yaqub ne alaihi salam. Annabi Yaqub yana daga cikin annabawa kenan da suke da suna guda biyu.
Al-Imam Ibn al-Jauzi ya ce annabawa biyu ne kaɗai suke da suna biyu. Annabi Yaqub Allah ya sa masa suna Isra'il, sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ya sa masa suna Ahmad. Amma waɗansu kuma suna gani ba su biyu ba ne kaɗai. Al-Imamul Baihaqi a cikin Dala'ilun Nubuwa ya rawaito daga wato ya rawaito cewa daga wani da ake ce al-Imam Al-Khalil ibn Ahmad cewa annabawan da suke da suna guda biyu guda biyar ne. Shi wannan da muka ji Allah ya kira shi da Isra'il, wanda sunansa Yaqub, sai annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da yake da suna Ahmad, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Sai annabi Isa dan Maryam da ake ce masa Isa kuma ake ce masa Al-Masih, ismuhul Masihu Isa Ibnu Maryam. Kaga tunda ya ce ismuhul Masih dalla ala anna al-Masiha min asma'ihi. Sannan kuma na uku, na huɗu shine wato annabi Yunus alaihi salam, da Allah ya kira shi Yunus, illa qauma Yunus lamma amanu, kuma Allah ya kira shi da Dhunnun, wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi. Sannan sai annabi na ƙarshe shine annabi Ilyas, da Allah ya kira shi da Ilyas kuma a wani wuri ya kira shi da Dhulkifl. Ya ce waɗannan guda biyar su ne waɗanda suke da sunaye guda biyu a cikin Alƙur'ani. Duk sauran ana iya samu mutum yana da wani sunan amma ba suna ba ne, sifa ce. Kamar Ibrahim kuma Al-Khalil, wannan sifa ce. Kamar a ce Musa Al-Kalim, wannan sifa ce. Amma idan aka ce suna ne, to waɗannan su ne waɗanda suke da suna sama da guda. Kuma dama kathratul asma'i tadullu ala sharafil musamma. Duk wanda yake da suna sama da ɗaya ya nuna yana da wata daraja ta musamman. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana almahi alladhi yamhu Allahu biyal kufr wa ana alhashir alladhi yuhsharu nasu bayna yadai. Yace duk waɗannan sunaye na ne, ni ne Muhammad, ni ne Ahmad, ni ne almahi, ni ne kuma alhashir. Wannan hadisi yana cikin sahihain. Don haka ya nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa yawan suna. To darajar Allah da ta fi ta kowa sai zama Allah ya fi kowa yawan suna. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. To shi annabi Yaqub yana da wata daraja ta musamman kenan da har yake da suna bayan sunansa Yaqub kuma yake da suna Isra'il. Sunansa Yaqub suna ne na ajamiya wanda da Ibraniyanci ne. Sannan sunansa Isra'il shi ma da Ibraniyanci ne. Menene ma'anan Isra'il? Abdullahi dan Abbas ya ce ma'anan Isra'il, kamar yadda al-Imam al-Qurtubi ya nakalto daga gare shi, shine ya ce ma'anansa shine Abdullahi da Ibraniyanci. Domin Isra a Ibraniyanci shine Abdu, Il shine Allahu. Don haka Isra'il Abdullahi kenan. Don haka da Allah ya ce ya bani Isra'il, ya ku ‘'ya'yan wannan bawan Allah mai suna Isra'il. Al-Imam Ibn Kathir a nan yake cewa wata darajantawa ce Allah ya yi ta musamman ga banu Isra'ila, da Allah zai kira su sai Allah ya girmama su har yake ce da su ya ku ‘'ya'yan wannan bawan Allah na gari, bi ma'ana ya bani Abdullahi salihil muti'i lillah kunu mithla abikum fi mutaba'atil haqq. Yace ya ku ‘'ya'yan mutumin kirki, kuma ku zama mutanen kirki irin babanku. Shi yasa Allah ya ce da su ‘'ya'yan Isra'ila, ya ce musu banu Isra'il. Don haka duk inda kaga an ce banu Isra'ila Alƙur'ani, ana nufin wato kiransu ake yi ana jingina su zuwa ga wancan Isra'il. Shi annabi Yaqub da ya zama Isra'il, su kuma ake ce musu banu Isra'il. Wannan bayani ne da yake buƙatar mu masa ɗan dogon sharhi akan su wane ne banu Isra'ila, kuma me yasa ake ce musu banu Isra'ila, da kuma shi bayani akan Isra'il. Wannan zai zo a can darasi na gaba inda zamu zo ya bani Isra'ila na biyu bayan wannan, in Allah ya yarda. Don haka Allah ya ce ya bani Isra'ila, ya ku ‘'ya'yan Isra'il, uzkuru ni'mati, ku tuna da ni'imata. Menene ma'anan tunawa? Ko dai ya zama azzikru bil qalb, ku tuna a cikin zuciyarku Cewa fa ina da wata ni'ima ta musamman da na yi a kanku da ya kamata ku gode a kanta. Ko kuma ya zama azzikru bil lisan, ku ambata da harshenku, kamar yadda Allah zai ce wadhkur fil kitabi Maryam, wadhkur fil kitabi Musa. Kaga ba ka tuna a zuciyarka ba ne, ka ambata har aji. Don haka wanne ne ɗaya? Malamai suka ce duka biyun ne. Ku tuna a zuciyarku cewa na yi muku alfarma da ni'ima mai yawa, sannan ku ambata kowa ya ji, alama ce ta cewa kun gode mun da wannan ni'imar. Domin faɗin ni'ima da jingina ta zuwa ga Allah shi ma wani nau'i ne na bautar Allah. Domin ashukru ala ni'matillahi azza wa jalla min al-ibada, mutum ya gode akan ni'imar Allah yana cikin ibada. To dai ce uzkuru ni'mati bi mana ushkuru ni'mati allati an'amtu alaikum bi wato bi shukriha wa bil i'tirafi biha wa bi dhikriha linnas. Ku gaya wa mutane cewa na fayi muku ni'ima mai yawa, duk ni'imar da kuke da ita daga gare ni take. Kar ku rinka jingina ni'imar zuwa ga kanku, kuna cewa saboda wayewarku da ƙarfinku da iya yinku yasa kuka yi. A'a, uzkuru ni'imati, ku rinka tunawa da ni'imata allati an'amtu alaikum, duk wata ni'ima da kuka gani a gare ku ni na yi muku. Saboda Allah ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, duk wanda yake da wata ni'ima to daga Allah take. Uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Mecece ni'imar da Allah ya yi wa banu Isra'ila da har yake cewa su tuna, wanda a nan bai faɗa ba? Malaman tafsiri da yawa sun yi ƙoƙarin cirowa. Ibnu Kathir da al-Imam al-Mufassir al-Allama Muhammad al-Aminu Shankiti a cikin Adwa'ul Bayan ya jawo waɗansu ayoyi da su suke nuna wata ni'ima ta musamman da Allah ya musu, ba irin ni'imar da yawa sauran gama garin mutane ba. Ai dukkan mu ma kowa Allah ya masa ni'ima. Allah ya baka ni'ima ta ji, ta gani. Allah ya maka ni'ima, wato inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Wannan ni'ima ce ta musamman da kai ma zaka gode wa Allah. Ba wata ni'imar da ta wuce da Allah ya baka musulunci, Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah ya tada kai a cikin al'umarsa. Allah ya ce wannan babban ni'ima ce. Laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi. Wannan duka ni'imomi ne na gama gari. Amma su banu Isra'ila, me yasa Allah ya ambaci ni'imar su ya ce ta musamman ce da har za su gaya wa mutane kuma su ma su tuna da ita a zuciyarsu, sannan su ambata a harshen su? Su ne ni'imomin nan na musamman da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Kaɗan daga ciki shine banu Isra'ila Allah ya musu tagomashin da bai taɓa yi wa wani ba. Suna tafiya suna jin rana, Allah ya aiko da girgije yana musu inuwa, yana bin su duk inda za su je kan rana ta taɓa su. Wannan shine wa zallalna alaikumul ghamama. Sannan suna tafiya suna buƙatar abinci wanda ba za su iya tsayawa su dafa ba, ba za su iya tsayawa su noma ba balle su girba. Suna da buƙatar a cikin tafiya kawai su samu abinci. Sai Allah ce wa anzalna alaikumul manna wassalwa. Sai Allah yana saukar musu da abinci da abin sha kyauta daga sama. Ba a taɓa yi wa wani irin haka ba. Wannan kaga ni'ima ce ta musamman. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ni'imta su da cewa suna tafiya da Annabi Musa suna buƙatar ruwan da za su sha a inda ba rijiya balle famfo, babu gulbi ballantana kogi. Amma Annabi Musa ya yi addu'a a wurin da yake busasshe ba alamar ruwa. Wa idhistasqa Musa liqaumihi faqul nadrib bi asaka alhajar. Da Annabi Musa ya addu'a ya ce ya Allah ka ba mu ruwan da za mu sha. Sai Allah ce ɗauki sandarka ka daki dutse. Wannan dutsen yana daka sai dutse ya fashe. Fanfajarat min husnata ashrata aina, sai dutse ya fashe har kashi 12. Kowane tsago ɗaya daga ciki ruwa ke ɓuɓɓuga wanda ya ishi mutane daga cikin banu Isra'ila guda 12, kowace ƙabila qad alima kullu unasin mashrabahum. Allah bai taɓa yin wa wasu wannan ba. Sannan daga cikin ni'imar da Allah ya yi musu shine Allah Maɗaukakin sarki ya sa su ne waɗanda suka fi kowace al'umma samun yawan annabawa. Kuma su ne waɗanda Allah ya ba su sama da kowace al'umma yawan ƙasaita a mulki. Wa idh qala Musa liqaumihi Ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Ya ku mutane na Banu Isra'ila, ku tuna da ni'imar da Allah ya muku ta hanyar da ya sanya muku daga cikinku aka samu annabawa mafi yawa da aka ba wa kowace al'umma. Sannan kuma Allah ya sa kuka zama masu mulki da yawa daga cikinku sun samu mulki da ƙasaita. Faqad ataina ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Allah ya ba su mulki mai girma na ƙasaita. Sannan Allah ya ce wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Allah ya ba ku abubuwa da yawa irin wanda bai ba wa kowa ba daga cikin mutanen zamaninku, daga cikin mutane a zamaninsu. Sannan yana daga cikin abin da Allah ya musu shine suna cikin tasku da ƙasƙanci. Allah ya tada annabi na musamman domin ya je ya yi wa'azi na addini kuma ya zama activist na ƙwato haƙƙi na bil'adama na waɗannan mutanen. Shine Allah ya tada Annabi Musa. Annabi Musa aiki biyu Allah ya ɗora masa. Allah ya ɗora masa ya zo ya je ya yi wa'azi zuwa ga Fir'auna. Izhab ila fir'auna innahu tagha. Amma sai Allah shi da ya je sai ya ce kuma, sannan ya ce wa fir'aunan bayan ka yi imani, ya ce an arsil ma'iya bani Isra'ila wala tu'adhibuhum. Ni na zo ne kuma don in kwaci haƙƙin banu Isra'ila, ka daina musu azaba. Kuma Annabi Musa ya ci nasara a wannan ƙoƙari na gwagwarmayar ƙwatar haƙƙin banu Isra'ila da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa idh qala Musa liqaumihi uzkuru ni'matallahi alaikum idh anjakum min ali fir'aun yasumunakum su'al azab wa yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Yace Annabi Musa ya ce da su ku tuna yanda Allah ya cece ku ya tserar da ku daga banu Isra'il, daga Fir'auna da mutanensa. Domin Fir'auna bayan azabar da yake musu sun yi ƙoƙarin za su gudu su bar garin, amma Fir'auna ya bi su, Allah ya halaka Fir'aunan. Wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Allah ya halaka Fir'aunan da da suke jin tsoronsa akan idonsu suka gani. Ba wata ni'imar da ta wuce wannan. Shi yasa Allah ya ce ku tuna da wannan alfarma da na muku, ku tuna da tagomashin da na yi muku, ku tuna da ɗaukaka da na muku akan sauran mutane. An'amtu alaikum, wannan ni'imar ni kaɗai na yi muku ba tare da wani ya taya ni ba, don haka ni za ku tuna kuma ni za ku godewa. Sai Allah ya ce wa aufu bi ahdi, kuma ku cika alkawari na da ku kuka ɗauka, ko alkawarin da ni na ɗora muku ku cika. Ufi bi ahdikum, ni kuma zan cika muku nawa alkawarin. To Allah ya kira su a nan da cewa bayan sun tuna ni'imar Allah a kansu, natijar amfanin tuna ni'imar Allah a kansu shine su yi aiki da alkawarin da suka ɗauka wa Allah cewa za su cika. Menene alkawarin da ke kan banu Isra'ila? Shine alkawarin da ke kan mu duka bayin Allah. Bautar Allah ba tare da haɗa shi da kowa a cikin bauta ba, imani da manzanninsa, yin aiki da shari'arsa, bauta masa da dukkan nau'i na ibada a cikin kowane yanayi. Wannan shine alkawarin da Allah ya ɗauka akan kowace al'umma. Amma su banu Isra'ila akwai lokacin da Allah ya aika a je a gaya musu cewa ga wani alkawari sun yarda sun ɗauka za su yi. Mu dukkanmu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa'azi, muka ji kuma muka ɗauka. Sai zama alkawarin da yake tsakaninmu da Ubangiji ta harshen manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce mana gaba ɗaya wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum, alkawarin da ke tsakaninku da Ubangiji ku cika. To amma su nasu sai da Allah ya tura mutane guda 12, kowace ƙabila da mutum na musamman daga cikin dattijai mafiya mutunci a cikin mutanensu, su je su gaya musu saƙon Allah cewa akwai alkawari kaza, sun yarda sun ɗauka. Sai da suka yi wannan alkawarin kafin daga bayan nan Allah ya ce to ku tuna da wannan alkawarin. Kuma sun riƙa gada kaka da kakanni, iyaye da 'ya'ya, dukkan iyaye suna gaya wa 'ya'yansu cewa akwai alkawari tun zamanin Annabi Musa alaihi salam cewa za mu gaya wa 'ya'yanmu Alkawarin nan. Don haka an yi ta yin, an yi ta passing ɗinsa, kuma akwai a cikin littafinsu, sun gani suna karantawa, kamar yadda har yanzu yana cikin Old Testament, suna ganin wannan alkawarin. To shine Allah ya ce ku tuna wannan alkawarin, don haka ku cika, ni kuma sai in cika muku nawa. Kaɗan daga cikin wannan alkawari shine alkawari akan bautar Allah da kaɗaita shi. Alaramma, wa idh akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا.
Na'am.
لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Na'am. Wannan alkawari ne dangane da wato ikhlasin bauta zuwa ga Allah, alkawari akan imani da manzanni da saƙonnin Allah, alkawari akan waɗansu daga cikin furu'a kamar tsayi da sallah, wannan na ibada tsakanin Allah, tsakanin bawa da Ubangiji, sannan kuma alkawari akan tsakanin su su mutane su kyautata wa qululin nasi husnan. Sannan kuma da waɗansu alkawuran kamar alkawarin da Allah ya ɗauka da su akan duk wanda ya san karatu ya karantar da karatun, kuma kar ya ɓoye komi, kuma kar ya canja komi. Wa idh akhadha Allahu mithaqa bani Isra'il wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunahu lin-nas. Karanta mu ji.
وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا
Na'am. Na'am. Fa bi'sa ma yashtarun.
فبئس ما يشترون.
Ayar da tafi haɗa alƙawuran da Allah ya ɗora akan banu Isra'ila tana cikin suratul Ma'ida, walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'il.
ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا.
Na'am.
وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
Na'am. Allah ya maka albarka. Wannan aya Ubangiji maɗaukakin sarki ya faɗi a cikinta cewa ya aika da mutane na musamman, kowace ƙabila ɗaya daga cikin ƙabilun banu Isra'ila guda 12, wa ba'athna minhum 12 naqiba. Kowa ya je ya ɗauki alkawari kuma suka ce sun amsa tsakaninsu da Allah. To wannan alkawarin shine Allah ke ce da su, ku tuna alkawarin da kuka ɗauka a kaina, da kuka ɗaukan mun cewa za ku cika. Don haka ku cika wannan alkawarin. Idan kuka cika, ni kuma ufi bi ahdikum, ni ma zan cika alkawarin da na muku. Menene alkawarin da Allah ya musu? Shi ma yana cikin wannan ayar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ku idan kuka yi abin da na ce, wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasanan la ukaffiranna ankum sayyi'atikum, zan gafarta muku laifuffukan da kuke yi, saboda a yayin da kuke cika alkawarin, duk yanda dan adam yake zai yi sabo, to.
To ni zan riƙa yafe saɓon da kuka yi da kurakuranku tun da kun cika alkawarin. Wala udkhilannakum jannat, sannan idan an je lahira na yi alkawarin zan shigar da ku waɗansu aljannatai tajri min tahti hal anhar, waɗanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinsu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan shine alkawarin da shi kuma ya musu, shine ma'anan ufi bi ahdikum, ni zan cika alkawarin da ni kuma na muku. Kenan idan suna so Allah ya yi musu rahama ya cika alkawarinsa, to su ma su cika alkawarin da suka ɗaukan wa Allah. Shi Ubangiji maɗaukakin sarki sunnarsa kenan, idan kana so ya maka to kai ma kai naka. Yana daga cikin abin da da yawa daga cikinmu ba mu gane ba. Mutum zai yi ta addu'a yana so Allah ya masa mai kyau, shi kuma akwai alkawarin da ke tsakaninsa da Allah, shi bai yi mai kyau ba. Dukkan matsalar da muke ciki a yanzu, ko a ƙasa, ko a gari, ko a gidanka, yana faruwa ne sakamakon akwai alkawari tsakaninka da Allah za ka gyara wani abu, kai baka gyara ba, kai kuma kana ce Allah ya gyara nasa. Kai wa kanka adalci? Shine ma'anan aufu bi ahdi ufi bi ahdikum. Ai ce Allah ya fadhkuruni azkurkum, ku tuna ni, ni ma sai in tuna ku. Saboda haka muna buƙatar wannan saƙon ya fara isa gare mu kafin ya je ga Banu Isra'ila. Mu cika alkawarin da ke tsakaninmu da Ubangiji, sai Allah ya cika alkawarin da ya mana. Allah Maɗaukakin sarki baya karya nasa alkawarin. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce da a ce za mu gano satar amsa, da duk abin da muke ciki na matsala Allah ya kau da ita. Satar amsan nan ku kowa ya san amsan, ba sai ka leƙa na wani ba. Shine ku ji tsoron Allah, ku gyara, ku yi mai kyau. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Don haka idan muna buƙata Allah ya gyara mana, mu ma mu gyara namu. Kuma ba yadda za ka yi, akwai alkawari a tsakaninka da Allah Maɗaukakin sarki, kuma ka san Allah Maɗaukakin sarki ba a iya masa wayo. To kai ya ce ka yi, ka aje naka baka yi ba, kuma ka zo kana ce kai kuma ya baka nasa. Idan ɗan adam ba zai iya yarda da haka kai masa ba, ya za ka yi tunanin Allah zai yarda da haka? Walillahi al-mathalul a'la. Udhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum. Ku cika alkawarina, ni ma in cika alkawarin da na yi muku, na ku ji daɗi a duniya sannan ku samu kyakkyawa a lahira. Wa iya ya farhabun, kuma ku tsorace ni ni kaɗai. Wa iya ya farhabun, wannan taqdimul ma'muli ne alal amil. Malaman larabci suka ce in kaga an yi haka ya dullu ala likhtisasi wal hasr, ya nuna cewa wato babu wani abu da zai shiga sai abun da aka faɗan. Da Allah ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ma'anansa na'buduka wala na'budu siwak, wa nasta'inuka wala nasta'inu bi ahadin ghairik. To nan da ya ce wa iyaya farhabuni, bi ma'ana farhabuni wala tarhabu ghairi, ku ji tsoro na ni kaɗai, kar ku ji tsoron kowa. Wa iyaya kenan, da Allah zai iya cewa warhabuni, ku ji tsoro na, amma sai ce wa iyaya, sai fara kaddamar da shi wato ma'mul din, kuma wato damirun munfasil ne na wato damirul maf'ul ne munfasil. Don haka ya fara gabatar da shi, ni kaɗai za ku ji tsoro na. Wannan balaga sai a larabci ake samu, shi yasa Hausa ba za ta iya baka cikakken bayanin me ake nufi ba, amma dai mu gane cewa yana nufi ku ji tsoro na ni kaɗai, kuma kar ku haɗa tsoro na tare da tsoron kowa. Wannan farhabuni ma'anansa fakhafuni, ku ji tsoro na. Amma arrahabatu tana da ɗan bambanci kaɗan da alkhawfu, amma a fassara kana iya ce ma'anansa fakhafuni, kamar yadda Allah ya ce fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Don haka ma'anan arrahaba kenan, farhabuni wato arrahabatu da arruhbu da arrahabu duka ma'anarsa shine wato jin firgici da jin razana akan wani da yake da wani matsayi na musamman a kanka, kuma wanda ba za ka iya kubce masa ba, kuma akwai tsoron koyaushe yana iya farmaka. Shi tsoro galibi ka ga wani abu ne na alamarsa sai kake jin tsoron kar wannan abun nasa ya taɓa ka, shine alkhawf.
Amma ar-rahbatu baka gan shi ba, baka ji motsinsa ba, amma ka san yana nan kuma zai iya cafke ka a koyaushe. Wannan shine ar-rahba. To ba a yin irin wannan sai ga Allah kadai. Shi yasa zaka ga ɗaya daga cikin wato abubuwa na tauhidi da zaka ga ana karanta cikin littafin tauhidi, ana cewa ga Allah kaɗai ake yi, sai ga an sa al-khawfu war-rahbatu. To wannan ar-rahbatun shine ka rinka jin firgici a lokacin da zaka aikata wani laifi, sai ka rinka jin tsoron ta yiwu fa ya kama ka kana cikin laifin baka gama ba. Wannan shine ar-rahbatu. Kana cikin aikata mai kyau, ta yiwu fa ba za ka gama ba, ai ta yiwu ka yi kuma a ce bai yi ba. Wannan shine kana yi kuma kana jin tsoro. Wannan shine ma'anan wa iya ya farhabu. Me Allah ya ce a gaba?
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به.
Na'am.
ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Allah ya maka albarka. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, kuma ku yi imani da abun da na saukar wanda ke gaskata abun da ke tattare da ku. Wala takunu awwala kafirin bi, kuma kar ku zama ku ne farkon wanda zai kafirce da shi. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kuma kada ku musanya ayoyina da wani abun duniya ɗan kaɗan. Wa iya ya fattaqun, kuma ku kiyayi dokokina ni kaɗai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ga Banu Isra'ila da ya fara magana da su a baya, ku yi imani da abin da na saukar, wa aminu bima anzaltu. Wannan yana magana akan Alƙur'ani kenan. Ku yi imani da Alƙur'anin da na saukar zuwa ga Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musaddiqan lima ma'akum, wanda yake gaskata ku littafin da ke tattare da ku, shine at-taura. Abin da yake cikin Alƙur'ani bai ƙaryata abin da ke cikin at-taura ba, na cewa a bauta wa Allah kar a haɗa shi da kowa a cikin bauta, na cewa a yi imani da manzanninsa, na cewa a aikata aiki na ƙwarai na ibada tsakanin bawa da Ubangiji, sannan na mu'amala tsakanin bawa da bawa. Duk abin da ke cikin attaura irinsa ne yake cikin Alƙur'ani. Don haka ba sabon abu ba ne ya zo, me yasa ba za ku yi imani da shi ba? Yana ƙara jaddada abin da ke hannunku ne. Inda sabon abu ya kawo yana rusa naku, sai ku ce ba za ku yarda da shi ba domin ya ƙaryata abin da ke hannunku. Amma ya zo musaddiqan lima ma'akum, yana gaskata abin da ke hannunku. Don haka sai ya ƙara muku imani da na hannunku, sannan ku samu sabon imani, sai ya zama kun samu wato haske guda biyu, na imani da baya da kuma imani da yanzu. Shine wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wala takunu awwala kafirin bi, kar ku zama ku ne farkon wanda zai kafirce da shi. Da wani zai iya cewa siyakin larabcin da sai a ce wala takunu awwala kafirina bihi, tunda ana magana da jam'i ne wala takunu, amma sai ce wala takunu awwala kafirin bi. Wannan kafir din sifa ce ta wato mufrad muqaddar mahzuf, takdirinsa shine wala takunu awwala fariqin kafirin bihi. Shi yasa ya zama kafir bai zama kafiri na ba. Kar ku zama ku ne tawaga ta farko, kar ku zama ku ne ƙungiya ta farko daga cikin kungiyoyi ko ƴaƴa ko zamuna da za su zo na Banu Isra'ila. Ai ba a lokacin da ya kaɗai Banu Isra'ila ba, har yanzu ma akwai su. Idan na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kafirce, sun zama su ne awwalu kafirin bihi, bi ma'ana awwalu fariqin yakfuru bihi. Za ku zama ku ne na farko da za ku kafirce da shi. Kar ku zama haka. Idan ku kuka yi imani, to ƴan bayan ku za su bi ku. Idan kuka ƙi yin imani, ƴan bayan ku za su ƙi yin imani, saboda kuntum awwala kafirin bihi. Shi yasa Allah ya ce kar ku fara kafirci balle waɗansu su yi koyi da ku. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan, kuma kada ku rinka, ma'anan la tashtaru la tastabdilu bi ayati shay'an min thamani dunya qalil, kada ku rinka wato musanya Ayoyina da wani abun da za ku samu na duniya wanda bai taka kara ya karya ba. Dukkan abin da za a baka a musayar ayoyin Allah, in ka tuna da girman ayan Allah, ko za a baka duniya ne gaba ɗayanta, ƙaramin abu ne in ka kwatanta ta da girman ayar Allah. Shi yasa ya ce thamanan qalilan, ko da abu mai yawa aka bawa mutum, qalilun ne bin nisbati li ayatillah, saboda ayoyin Allah la tushtara bi thaman, ba za a iya sa musu kuɗin da za a musu farashi ba. To kai kuma duk abin da zaka ce a baka za a iya kimantawa da farashi, to kaga bai kai darajar ayoyin Allah ba. Wannan shine istibdalul adna billadhi huwa bi istibdalul a'la billadhi huwa adna. Don haka kada ku musanya ayoyina ku ba da su, ku kuma a baku wani abu na abun duniya. Wa iya ya fattaqun, kuma ku kiyayi dokokina, ku ji tsoro na ni kadai. Shi ma kamar yadda wancan aka ce wa iya ya farhabun, shi ma duka Allah ya sake ce wa iya ya fattaqun. Dama Allah ya sha faɗa ya ce a ji tsoronsa, wattaquni ya ulil albab, ya ibadi fattaqun. Kuma dama Allah yana faɗa da kansa ya ce ku ji tsoronsa, saboda Allah ya san kansa yadda ku ba ku san ya yake ba. Shi yasa Allah da girmansa in ya ce da kai ka ji tsoron Allah, idan mutum da yake girman ku ɗaya ya ce maka ka ji tsoron Allah, ai babban magana ce. Balle Allah da kansa ya ce ka ji tsoro na, wa iya ya fattakun. Shi yasa Allah ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu, Allah yana jan kunnen ku akan kansa, saboda Allah maɗaukakin sarki yana da uƙubar da ta wuce ɗan adam yayi wasa da ita. Shi yasa ya ce in dai ka gane to ka ji tsoro na kawai, ka kiyaye ni. Shine ma'anar wa iya ya fattakun, ka kiyayi saba mun, ka kiyayi saba wannan alkawarin. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wato wa na'udhu bika minka la nuhsi sana'an alaika. Allah muna neman tsarinka daga kanka, don ba wanda zai iya tsare mu daga ukubarka sai kai kanka kadai, saboda kai kanka kace a ji tsoronka. Don haka Allah abun tsoro ne. Wa iya ya fattakun kenan. Ina gani waɗannan ayoyin su ne wanda lokaci zai ba mu dama mu faɗa domin mu faɗi fa'idojin da suke cikinsu. Fa'ida ta ɗaya da za mu fahimta a cikin waɗannan ayoyi shine hikima mai kyau a cikin da'awa ga dukkan masu wa'azi da karantarwa. Idan ka zo karantar da mutane, ka zo musu wa'azi, ka yi musu magana, ka girmama su ta yadda za su ji suna da wata daraja, zai sa su karɓi saƙonka sama da ka gaya musu kalma ta reni, ba za su karɓi saƙon ba. Shi yasa Allah ka dubi ratar da take tsakaninsa da mu bayi, amma sai ce ya bani Isra'ila, ai kamar zuga su yake, ya ku 'ya'yan mutumin kirki. Ai su ba mutanen kirkin ba ne, sai jingina su ga babansu na kirki. Don haka idan kana so mutum ya karɓi wa'azinka, kar ka zage shi. Idan kana so mutum ya karɓi saƙon Allah, ka girmama shi. Idan Allah ya girmama bayinsa, ta yaya kai bawa ba za ka girmama bawa ɗan uwanka ba? Shi yasa a cikin wa'azi ba za ka je, misali yanzu mutum ya je da awa ga wanda ba musulmi ba, ya ce ya arna. Ina fata mun fahimta. Mutum ya je wa'azi wa waɗansu su bi suna ce ya ku ‘yan bidi'a, ai ba za su taɓa yadda ba. Don haka mutum ya faɗi kalma mai kyau, wal kalimatu tayyibatu sadaka. A wajen da'awa Allah kuma maɗaukakin sarki ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikma. To Allah ya nuna mana duk wanda yake da uslubi mai kyau a da'awa ya yi ƙoƙarin koyi ne da uslubin Alƙur'ani. Fa'ida ta biyu ita ce yin ni'ima wa uba kamar yin ni'ima wa ɗa ne. Duk wanda ya alheri wa babanka iya maka, in dai ka san darajar uba. Da Allah ya ce ya ku banu Isra'ila, ku tuna ni'imar da na yi muku. Su lokacin da annabi yake musu magana, su ne aka yi wa ni'imar? Wa iyayensu aka yi. Amma sai Allah ce ni'imati allati an'amtu alaikum, yana nufi ala abaikum, li'anna man an'ama ala abika faqad an'ama alaik. Duk wanda yawa babanka alfarma ya maka ne. Ina fata mu fahimta. Yanzu idan kana so wani ya samu alherinka kuma yana da baba, kana so shi ya samu, uban ma ya samu, mawa za ka bayar?
Wa uban don zai fi ba wa ɗan, amma in ka ba wa ɗan, ina fata an fahimta. Shi yasa Allah ya ce ku tuna ni'imar da na yi muku, alhali ni'imar ya yi wa iyayensu ne, kuma ba za su Musa su ce baka mana ba don wa iyayenmu ka yi. Ai in dai ka san darajar aihuwa, to duk abin da aka yi wa iyayenka an yi maka ne. Fa'ida ta gaba ita ce Allah Maɗaukakin sarki yana da daman da zai yi gori, amma kai ɗan adam ba za ka yi gori ba. Da Allah ya ce ku tuna ni'imar da na yi muku, karka ce saboda a nan kai ma duk wani mutum ka tuna ni na maka kaza, ni na maka kaza. A'a, Allah ce la tubdilu sadaqatikum bil manni wal adha. Shi Allah Maɗaukakin sarki ya ce balillahu yamunnu alaikum. Allah zai iya muku gori, amma kai karkarin ka yawan faɗan na maka kaza, na maka kaza, ka bari Allah ya ce ka yi. Amma idan buƙata ta taso ana iya faɗa. Kamar mutum ya nemi ya yi butulci akan ni'imar, to wannan mutum yana iya cewa wai ba za ka tuna ni na maka kaza, ni na maka kaza ba. Ina fata an gane. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba gori wa sahabbansa ba, amma idan buƙata ta taso yakan ce kai ku fa tuna fa ni ne fa wani da wani. Lokacin da aka yi yaƙin Hunain, aka tashi za a yi masa tawaye, waɗansu munafukai suka zuga hadda mutanen kirki masu imani ba za su iya nuna masa fito na fito ba, amma sun so a ce ba haka aka yi ba. An samu dukiya mai yawa, amma sai ya raba wa waɗanda suka zo yin yaƙin su kafiran, sai ya fi basu kamar abin da ya ba wa Abu Sufyan, su kuma waɗanda suka yi yaƙin bai basu ba. To sai ana ɗan ƙunƙuni, ana gunaguni, munafukai sun fara faɗar baƙaƙen maganganu. Sai Annabi sallallahu alaihi ya tara su, sai ce alam ajidkum dullalan fahadakumullahu bi. Yace ku tsaya ku ji, wai kun manta cewa ku batattu ne Allah ya shirye da ku da ni? Alam ajidkum alatan fa aghnakumullahu bi. Kun manta ku talakawa ne Allah ya sa kuka yi arziki da ni? Ya rinka faɗa mu suka ce ƙwarai haka ne ya Rasulullah. Kaga dalili ne ya taso, amma manzon Allah bai saba haka ba. To kai ma in mutum ya tashi zai butulci, kana iya kiransa ka ce kai ka fatuna mun maka kaza, mun maka kaza, mun maka kaza. Fa'ida ta gaba ita ce cika alkawari girma ne, musamman kuma alkawarin Allah. Wa aufu bi ahdi. Dukkanmu akwai alkawari tsakaninmu da Ubangiji. To cika wannan alkawarin yana daga cikin abin da ya fi girma cikin saƙonnin Allah. Shi yasa ya bani Isra'ila uzkuru ni'imati allati an'amtu alaikum, sai tuna da maganan wannan alkawarin. Saboda idan kana tunawa da alkawarin da ke tsakaninka da Allah, to komai ma zai shiga. Alkawari tsakaninka da Allah zai sa ka yi tauhidi, alkawari tsakaninka da Allah zai sa ka yi ibada, alkawari tsakaninka da Allah zai sa ka yi kyakkyawan mu'amala, alkawari duk abin da za ka yi mai kyau ka rinka tuna akwai alkawari tsakaninka da Allah. Ba ku wanda ya cancanta ka cika alkawari tsakaninka da shi kamar Ubangiji. Fa'ida ta gaba ita ce Allah yana da alkawarin da ya ɗora a kansa da zai cika wa bayi, tafaddulan minhu tabaraka wa ta'ala, fadlan min Allah wa ni'ima. To amma cika alkawarin Allah manutun ne bi wafa'il abdi bil ahdi alladhi bainahu wa bain rabbi. Wato ba zai taɓa yiwuwa Allah ya cika maka alkawarinsa ba sai ka cika alkawarin da kai ma ka yi wa Allah. Kamar yadda muka faɗa a baya, idan muna nema Allah ya cika mana alkawarinsa da muke ta ji a cikin Alƙur'ani cewa la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada. Me yasa ba mu ganin haka? Walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Me yasa ba ma gani? Ina fata muna yawan tambayar irin wannan tambayar. Mu rinka tunawa cewa cika alkawarin Allah yana da alaka ne da mu ma sai mun cika namu. Don haka Allah ne ke bin mu bashi, ba mu muke bin Allah bashi. Wai ayoyin da suke cikin Qur'ani da suka nuna ɗaukaka wa muminai da arziki da wane ne da wane ne da ba mu gani ba, Allah har yanzu bai saba alkawari ba, mu muka saba namu. Mu cika namu mu gani, Allah zai cika nasa. Fa'ida ta gaba ita ce wato lallai mu ji tsoron Allah. Da Allah Maɗaukakin sarki da kansa yake kiran mu wa iya ya farhabu wa iya ya fattaqun.
Lallai mu ji tsoron Allah a cikin dukkan al'amura. Fa'ida ta gaba ita ce, wato da Allah maɗaukin sarki ya ce wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, ashe ahlul kitabi ba mu'minai ba ne. Wannan raddi ne akan mutane wasu daga cikin waɗanda suke da aƙidar ittihadul adiyan, unification of religions, da suke ganin cewa da wanda ya yi imani musulmi, da wanda ya yi imani kirista, wanda ya ba da gaskiya, da wanda ya yi imani yahudu, dukkansu za su iya samun aljanna, kuma duka matsayinsu ɗaya ne in dai sun zama mutanen kirki. Akwai wasu daga cikin wanda suke riya musulunci masu faɗar wannan, saboda Allah ya ce innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim. Sai suka ce tunda Allah ya jera su gaba ɗaya, in dai kayi imani to zaka iya shiga aljanna. To wannan ayar ta nuna cewa su ba masu imani ba ne sai sun yi imani da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'ahum li'annahum idza kanu mu'minina fama fa'idatu qawli Allah ta'ala lahum wa aminu bima anzaltu, dalilun ala annahum lam yu'minu bima anzala Allah. Ina fata an gane wannan. Raddi ne akan duk wanda yake ji cewa akwai wanda zai iya zama mai imani idan ba musulmi ba ne. Duk wanda ba musulmi ba ba mai imani ba ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya rantse da Allah, ya ce duk wanda ya mutu bai yi imani da ni ba, wallahi sai ya shiga wuta, ko ba Yahudi ne ko Kirista. Kowane addini mutum yake yi, in dai ba musulunci yake yi ba, wallahi sai ya shiga wuta. Kuma aƙida da take jin cewa wanda ba musulmi ba ma ta iya yiwa ya samu rahama, kafircewa ayoyin Allah ne, kafircewa hadisin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Fa'ida ta gaba ita ce Alƙur'ani ya zo musaddiqan lima ma'akum. Allah ya ce don ya gaskata abin da yake tattare da ku. Wannan yana daga cikin abin da su kansu wato ahlul kitab da Kiristoci da Yahudawa suke gani na gaskiyar da yake nuna cewa abin da ke cikin Alƙur'ani wanda aka faɗa a nan ya dace da abin da yake hannunsu, kuma shi yana abin da har yanzu ba a canza ba. Inda za ka ɗauki Bible na yanzu a cikin Old Testament, duk abubuwan da muka karanta a cikin ayoyin nan na alkawarin Allah da ya yi musu, da alkawarin da suka ɗaukan wa kansu, da abin da ya ce zai musu, har yanzu yana nan a cikin Old Testament na Bible. Don ya nuna maka gaskiyar musaddiqan lima ma'akum yana tare da su, to har yanzu ma yana nan. A cikin littafin Exodus chapter 6 verses 6 to 8, a Exodus chapter 19 verses 46, a cikin Exodus chapter 23 verses 23 to 31. Duk in ka karanta zaka ga irin waɗannan alƙawuran ne da muka faɗa a cikin Alƙur'ani, wanda muka karanta ayoyi da yawa da yake nuna lallai gaskiyar musaddiqan lima ma'akum yana da gaskiyar abin da yake hannunku. Shi yasa inda Kirista yana da insafi, waɗannan ayoyin da muka karanta na Ƙur'ani, ya ɗauko Bible ɗinsa ya duba waɗannan wurare da muka faɗa, zai gane, sai gane Alƙur'ani gaskiya ne, sai ya yi imani da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan fa'ida ta gaba ita ce Allah maɗaukakin sarki ya ce wala takunu awwala kafirin bi, kar ku zama wanda zai fara kafircewa da shi. Wannan ya nuna yin kafirci laifi ne, amma kafircin wanda ya fara ya fi girma. Yin saɓo saɓo ne, amma saɓon wanda ya fara ya fi girma. Shi yasa ya ce wala takunu awwala kafirin bihi, duk wanda ya fara yin saɓon da wasu suka koya, laifinsa ya fi yawa sama da waɗanda za su zo su yi daga baya. Fa'ida ta gaba ita ce Allah maɗaukakin sarki ya ce kar ku sayar da ayoyina, ku yi cinikinsu ku bayar domin a baku wani abin duniya kaɗan. Wannan ya nuna cewa dukkan ayoyin Allah manufarsu neman lahira ne. Ba a karanta ayoyin Allah don neman wani abu na duniya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar da yake cikin sunan, man ta'allama ilman mimma yubtagha bihi wajhullah la yata'allamuhu illa liyanala bihi 'aradan min ad-dunya lam yajid 'arfa al-janna. Duk wanda ya koyi ilimin addini, ayoyin Allah ba ka koya saboda ka samu wani abu na duniya ba saboda Allah ba, to ya ce ko kamshin aljanna mutum ba zai ji ba.
Don haka koyon ilimin addini da ayoyin Allah da Alƙur'ani saboda ka samu wani abu a sakamakon hakan yana daga cikin wato mutum ya sayar da ayoyin Allah ne ya sayi duniya. Don haka ba a neman duniya da ayoyin Allah. To amma wannan yana da buƙatar matsaloli kamar haka. Menene hukuncin yin karatun Alƙur'ani ka yi saukansa kai kuma a biya ka kuɗi sakamakon kayi wa wani sauka? Sannan menene hukuncin waɗanda suke amfani da waɗansu ayoyin Allah su rubuta wa wasu a matsayin magani, su kuma su wanke su sha su biya? Sannan menene hukuncin mutum shi kuma ya karanta waɗansu na ayoyin Allah shi kuma a biya shi wani abu na jinga sakamakon sun yi gasa? Sannan menene hukuncin shi kuma wanda zai karantar da waɗansu ayoyin Allah shi kuma a biya shi albashi a ƙarshen wata? Waɗannan za su zo a cikin darasi na gaba idan Allah ya kai mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fe mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.